Farko, ash-shaytan shine shaytan. Babban dagutu shaytan ne. Adda'i ila ibadati ghairillah, wanda yake kiran mutane su bautatawa koma bayan Allah. Wannan shine babban dagutu. In kana neman dagutu number 1 shine shaytan. Shine shaytan. To dan haka shine dagutu na farko. Dama mun ce wannan littafin zai fito mana suwaye dagutu ba? Ana ta cewa dagutu a yaƙi a dagutu ai waye. To fara yaƙan shaytan ba yana sa ka saba wa iyayenka ba? Yana sa ka zagi wani, yana sa ka ci amanan wani, yana sa ka kai kaza a wani, ka saba wa Allah. To yaƙe shi da farko tukunna. Shaiɗan shine babban ɗagutu. Fara yaƙansa tukunna, in kai galba a kansa sai ka je ka na gaba. Dan haka farko shine mai shaiɗan. Addai ila ibadati ghairillah, wanda yake kira a bautatawa wani Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili cewa ɗagutu shi shaiɗan ɗagutu ne kuma yana kira akan abota a wani Allah. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam ahad ilaikum ya bani Adam, shin ɗayan Adam ban ɗau alkawari da ku ba, Allah ta'budu shaytan, cewa kar ku bautata wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, shi shaytan ɗin mai gaba ne da ku, shi abokin gaban ku ne, a kuma gaba ta bai na ba a boyayya ba, a fili yana gaba da ku, yana gaba da ku. Allah ya ɗau alkawari da kowa a cikin mu. Kar ka ce babanka ne ya ɗauka mu, a'a, kana nan wajen. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam, da Allah ya halicce shi sai ya shafa bayansa haka, nan gadon bayansa, sai duk zuriyan da za su fito tun daga wanda aka fara haifa har wanda za a haifa na ƙarshe, sai da suka fito gabaki ɗaya. Sun fito a me, kaman ƙananan ƙwari haka, kaman tsutsotsi haka, ƙananan ƙwari. Kana wajen, babanka yana wajen, kakanka yana wajen. Karka ce kakanka ne ya ɗauka mu, a'a, kai ma ka ɗau alƙawari. Da haka kowa yana wajen, sai da kowa ya fito, kowa yana nan. Ba za ka iya tunowa ba ne yanzu, ko ba haka ba? Ba za ka tuno ba. To haihuwanka ma ba za ka iya tunowa balle wancan kara, ba za ka iya. Da haka kowa ya fito a wajen. Sai Allah ya ce, alastu bi rabbikum, shin ba ni ba ne Ubangijinku? Kowa a cikinmu, kowa, ba wani wanda bai faɗa ba. Kowa ya ce Allah kai ne ɗaya Ubangijinmu, kai ka cancanta a bautata maka kai kai. Kuma Allah ya ɗau alkawari da mu cewa kar mu bautata a wani wanda ba shi ba, kar mu bautata a shaidan. Kowa ya ce ya yarda, sai da kowa ya yi mai testifying, wato ya ɗau alkawari a gaban Allah ya ce ya yarda zai bauta ma shi kaɗai, ba zai bautata a komai ba. Sai Allah ya dawo da mu bayan mai tsatsan annabi Adam, kowa aka dawo da shi, ba an ɗau alkawari ba, sai aka dawo da shi. Don haka sai ya zama mai kowa sai lokacin haihuwansa sai a haife shi, amma akwai alkawari a wuyanka. Wannan kenan. Don haka ba annabi ba ne ya ɗauka mu, ba kakanka ba ne ya ɗauka ma, kowa ya ɗauki alkawari. To shine Allah maɗaukakin.